To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad ne wa kowa barka da sallah. Masu kallon mu, na san ana cikin tsaka da wasanni na dambe na sallah a jihohin ƙasar nan, duk inda ake fafata wasan damben gargajiya. Yanzu ana kan fafata wasa na dambe, wato na murnar sallah. Tun daga kan jihohin ƙasar nan, abin da ya shafi Lagos, jihar Kano, jihar Kaduna, jihar Kebbi, jihar Sokoto da nan jihar Nasarawa, ana kan wasanni na sallah wanda wasanni ne wanda ake fafata su kuma manyan wasanni. To masu kallo, kafin tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, zan fara wa masu kallon dambe a jihar Nasarawa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa albishir na wannan Ladi. Wanda na san masu kallo za su so su ji shin wanne wasa ne za a yi wannan Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa na murnar sallah. To akwai wasanni wanda za a fafata da Rabe, Bahagon Ebola da kuma Bahagon Ali Kawoje, ko kuma Sangom, cikin biyu dai za a fafata wannan wasanni a nan jihar Nasarawa. Wanda Rabe ya yiwo mota guda daga jihar Kaduna ya taho jihar Nasarawa gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Wanda na san masu kallo suna tsaka da kwaɗayin wannan dambe, musamman dai damben Rabe da kuma da Sangom. Wanda damben na san ba a taɓa yin sa ba, masu kallo ba su taɓa ganin sa a wani wurin ba. Na san wanda za su kalli wannan dambe shine gani na farko a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. To za a yi wannan wasa na Sangom da Bahagon Ali Kawoje a kuma wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Dambe ne na kimanin kuɗi naira 500,000 wanda za a fafata wannan wasa ranar Ladi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. To na san masu kallo za su ce wannan wasa wasa ne wanda wato ɗan takarar gwamnan jihar Nasarawa Ahmad Idris Wadada, wanda shi ne ɗan takarar gwamnan jihar Nasarawa a inuwar jam'iyyar APC, ya sa wannan kuɗi kimanin naira 500,000 wanda za a yi wannan wasa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, wanda za a fidda gwani. Kuma bayan wannan wasa da za a yi tsakanin Rabe da Sangom ranar Litinin, kuma akwai mota wacce shi wannan ɗan takarar gwamna ya sa, Ahmad Wadada, wanda za a yi wannan wasa nasa na kimanin sati ɗaya a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, wanda an zaɓo zarata, wanda shi ɗan takarar wannan gwamna na jihar Nasarawa Ahmad Wadada, wanda shi ne ya sa wannan kuɗi zunzurutu naira miliyan 2, wanda aka yi aka ga wanda ya yi nasara ya zama na biyu kenan, wanda kuma ya zama na farko zai lashe zankaɗaɗɗiyar mota ta kimanin naira miliyan 7. Wanda wannan ɗan takarar gwamna ya sa wannan kuɗi ne, ya sa wannan gasa ne domin yana sha'awar wannan wasa na gargajiya. Kuma za mu kawo muku wakilinsa a wannan zaure domin ku ji daga bakinsa. Wannan wasa za a yi shi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa ne da ke nan Maraban Nyanya, domin a ƙara wato shi wannan ɗan takara ya nuna muku cewa tun kafin ya ci wannan gwamna yana kishin wannan wasa na damben gargajiya, yana kuma son al'umma Hausawa. To wannan wasa, kamar yadda na gama, bari an karanta muku ɗaya bayan ɗaya yadda wannan wasa zai kasance. Akwai ɓangaren Gurmaɗa, za a zaɓo zarata mutum shida. Akwai ɓangaren Jamus, za a zaɓo zarata mutum shida. Sai ɓangaren Kudu, shi ma za a zaɓo zarata mutum shida, wanda su ne za su fafata wannan wasa. Kamar yadda kuka ji, wanda suke kallon mu suke sauraron mu, muna ba wa shugabannin ɓangaren nan uku, Kudu, Arewa, Gurmaɗa, tun yanzu su fitar da wanda suke ganin za su fafata musu wannan wasa. Wato ɓangaren Kudu, ku zaɓi mutum shida kuma ku turo mana list ɗinsu domin mu san cewa su ne za su fafata wannan wasa na mota da kuma naira miliyan 2 ga wanda ya yi zama na biyu, wanda ya yi nasara kuma lashe na farko shine zai samu zankaɗeɗiyar mota wato a wannan wasa. Wanda kuma ɓangaren kuma Gurmaɗa, kuma za ku zaɓi shugabanninsu, ku zaɓo mutum wato mutum shida wanda su ne su ma za su fafata wannan wasa daga ɓangaren Gurmaɗa. Haka ɓangaren Jamus.
Kuma za ku zaɓo mutum shida wanda su ne za su yi wannan wasa, wanda zankaɗaɗɗiyar mota ce kamar yadda na gaya muku ga wanda ya lashe na farko, wanda ya lashe na biyu kuma zai lashe naira miliyan 2 caccas. Wannan wasa har ma da na uku, wanda ya kuma lashe na uku shine zai lashe naira 500,000 a wannan gasa. To abin da nake so in faɗa a wannan wasa, masu kallon mu, musamman wanda suke kallon dambe a jihar Nasarawa, tun yanzu za mu iya cewa wannan ɗan takarar gwamna ya fara nuna kishinsa ga wannan wasa na damben gargajiya. Kuma kamar yadda na gaya muku, a shirye yake domin kamar yadda ya faɗa dai, a shirye yake ya taimaka wannan wasa na gargajiya tun daga yanzu har zuwa Allah ya bashi takara, kamar yadda wakilinsa ya faɗa kuma ya ce daga bakinsa ne wannan magana ta fito. Don haka muna mu duk wanda zai so ya taimaka wannan wasa na damben gargajiya, ko a ina yake, ko a wanne ɓangare yake, to mu muna lale marhaban da shi, muna kuma murna da zuwansa. Kowanne ɓangare, ko a wace jam'iyya yake, in dai zai zo ya taimaka wannan wasan damben gargajiya, to muna lale marhaban da zuwansa. Don muna son wannan wasa ya haɓaka. 'Yan siyasa, kamar yadda kullum burinmu 'yan siyasa su shigo, kullum kukanmu 'yan siyasa su shigo, kullum burinmu kamfanoni su shigo, kullum kukanmu kamfanoni su shigo, haka kuma burinmu masu hannu da shuni su shigo, haka kuma burinmu shine gwamnatoci su shigo. To tun yanzu in muka fara samun irin 'yan siyasa haka suna shigo su ba da gudunmawarsu, ai kaga za mu ce alhamdulillahi, a haƙar mu ta fara, haƙar wannan wasa ta fara cimma ruwa kenan. Mu burinmu shine a kowace jiha, a kowane gari, irin a mu sami irin Ahmad Wadada domin ba da goyon baya ga wannan wasan damben gargajiya. Kamar yadda na gaya muku dai, ranar Ladi za a yi wannan wasa na Rabe da Sangom. Sannan ranar Litinin kuma za a fara fafata wannan wasa na damben mota da naira miliyan 2 ga wanda ya yi na biyu, ga wanda ya yi na uku kuma naira 500,000, wanda za a yi final ranar Ladi. Tun daga ranar Litinin za a fara fafata wannan wasa kwana 7, ranar Ladi kuma za a yi final, a ɗauki wanda Allah ya bashi a bashi, wanda ya na biyu kuma a ɗauki naira miliyan biyunsa a bashi. Mu a fatanmu shine Allah ya bawa mai rabo sa'a. Duk wanda ya nasara, mu burinmu Allah ya sa ya amfani abin da ya samu, wanda ya na biyu ma Allah ya sa ya amfani abin da ya samu. To za mu tsallaka jihar Kano, su ma kamar yadda muka sani su ma za su fara fafata damben sarauta a sati mai zuwa, kamar yadda muka ji daga bakin Mamman Bashir Ɗanliti mai wannan gidan dambe. To Allah ya sa wannan wasa a fara shi lafiya na sarauta, kuma a yi shi lafiya a gama lafiya. Wanda ya nasara a Allah ya bashi wannan sarauta. Za a dawo da takobi ranar 7 ga wannan wata na 7 ga sallah za a dawo da takobi, za a fara fafata wasan, kuma tun ranar za a fara fafata wannan wasa na sarauta. Za mu ce Allah ya taimaka, Allah ya ba mai rabo sa'a. To kun ji abin da albishir ɗin da na zo muku da shi a wannan shiri. Kuma 'yan dambe ɓangaren kudu, arewa, gurmaɗa, sai ku shirya domin tarbar irin wannan gagarumar garaɓasa ta mota a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, da naira miliyan 2 ga wanda ya na biyu, ga wanda ya na uku kuwa naira 500,000. Za mu ce Allah ya ba da sa'a. Sai kuma ranar Ladi, kamar yadda na gaya muku, shi kuma tsakanin Sangom da Rabe Bahagon Ebola, shi ma kuɗi ne naira 500,000, wanda ga wanda ya zama ga wanda ya nasara zai samu naira 300,000, wanda ya yi na biyu kuma zai samu naira 200,000. Shi ma za mu ce Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa a yi wannan wasa lafiya a gama lafiya. To alhamdulillahi, muna lale marhaban da zuwan wannan wasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam masu kallon mu.